بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 18 ko 19? 18. 18 ga watan Jimada Ula, hijira annab Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala yayi daidai da tara ko tara ga watan 11 miladiya shekara 2025 in ya inganta. Kai tsaye ana sauran mu daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashan Madarunfa, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha. Littafi wanda yake mana bayanin siffar sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin shi, na babban malamin hadisin duniya shine Abu Abdurrahman Allamatul Muhaddis Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka dai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan insha Allah ta'ala shine darasinmu na 76 daidai a cikin wannan littafi, wanda ba mu gushe ba muna ƙarshen babin da malam hidda mana fa'idodin da ake samu daga cikin hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun zo ƙarshen babi ko, wanda har muka ɗan ɗauki lokaci muka ɗan yi bayani dangance da gwagwarmaya Imam Ahmad bin Hanbal ko, inda yake waƙa yake cewa dini nabi Muhammadin akhbaru, shi addinin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hadisai ne. Ni'mal matiyatu lil fata atharu, madalla da matashin da ya riko da taguwa wanda ya mai da shi madogarar shi, abin hawan shi, abin dubin shi, shine hadisan annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace la targhabanna anil hadisi wa ahlihi, kada ka kuskura kai izgilanci ko kare na ko ka wulakantar hadisi, kakka wulakantar da hadisi da kuma malumman hadisi. Yake cewa far ra'ayu laylun wal hadithu nahar, ka sani lallai shi hadisi ra'ayi dare ne, ra'ayi duhu ne, abu ne wanda zai batar da kai. Wal hadithu nahar, shi kuma hadisin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haske ne wanda zai haskaka ma kai rayuwa mai daɗi. Yace wala rubbama jahilal fata athar huda. So da dama zaka ga me ake cewa matashi ya gigice kan neman shiriya, sai yake cewa to fa shamsu bazigatul laha anwaru. Lallai su wannan hadisan ga duk wanda ke neman shiriya ga sunan kamar rana ne. Muna fahimta kenan yana nuna cewa duk wanda ya kama abin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, babu shakka shi ke kan rayuwa mai daɗi, babu shakka shi ke cikin aminci da kwanciyar hankali, babu shakka shi ne ke cikin hanya wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa al'umma su yi tahiya a kanta. Amma duk wanda ya sabka daga saman kan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake akan shi, ko wane ne, ko mun matsayin shi, ko mun abin da ya mallaka, to wallahi yana kan bata. Muna fahimta ko? Shi yasa zaka samu musamman mu aqidar da muke tahiya akan ta shine mun yarda mu bata da kowa, mun yarda mu rasa komi kan abin da ya shahi biyayya mu na sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda kaga muna daga ma kafa, to ko ya daga ma addinin mu ne kafa. Amma duk wanda bai daga ma musulunci kafa ba, kowane ne shi, shi ma bai wuce mu kalle shi mu yi mishi irin abin da ya ma addinin mu ko kuma sama ga haka. Saboda da akwai wanda za a yi makara a wannan duniyai kan taba addini shine Abi Lahab, ko ba haka nan ba? Amma kana ga da shi aka fara buɗe ƙofar jahannama a cikin Alƙur'ani, ko da shi aka fara. Abu Lahab wannan fa baban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da baban shi da baba annabi kane da magaji ne. Amma saboda ya taba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce tabbat yada Abi Lahab wa tab, ko? Amma kaga ga Abu Talib can, shi da yake bai ci mutuncin manzon Allah ba, bai ci mutuncin sunna ba, kaga babu inda Qur'ani ya taba shi, ko ba haka nan ba? To shi yasa kimar ka, darajar ka, mutuncin ka shine ka ba addini. Duk wanda ya kauce ma addini to bai da wata daraja, bai da wata kima, musamman mutum ya kauce ma shari'ar manzo Allah kuma ya rinka sukarta. Muna fahimta? Alal aqalla in ka kibi to kai shiru da bakinka. Ba yiwa ka ga hadisa annabi Muhammad sallam ka saba musu, a kuma sannan ka hito kana kiran mutane kan saba ma wannan abin, al'umma su yi shiru kanka. Babu yadda za a yi haka, ko wane ne kai, ko baban wane ne kai, kuma ko mun matsayinka, wallahi in mutane ba su ma ba ko wallahi sai Allah ya aiko wanda za su ma. Wallahi ko da cikin dabbobi ne, wallahi sai an samu dabbobin da za su wulaƙanta ka, ko da cikin dabbobi. Dan shi wannan addinin na Allah ne, Allah shi yayi alƙawali zai kare addinin shi, zai ba addinin shi kariya. In ka ji ka iya karewa kai, in ka ji zaka iya taimakawa kai, in ma baka yi ba duk guda ne. Allah ya ce zai iya canza mu ya kawo wanda za su yi, ko? Kuma Allah ya ce wannan shine yahi komi sauƙi wurin Allah, kai in mun ki gyarawa, kai in mun ki taimakon addinin shi, ya kawo wasu wanda za su yi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko riƙo da sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun farkon rayuwar mu har ƙarshen ta. Shine mala yake cewa wa kadhalika, to saboda haka sanna lahumud du'a fi hadhihi tashahhud wa ghayrihi. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya sunnanta ma al'umma shi lokacin da suka zo zaman tahiya. A faqala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce idza qa'adtum fi kulli raka'atayn faqulu, idan kun zauna a dukkan zaman tahiya ku ce attahiyatu lillahi, a har zuwa ƙarshe ko? Kenan bayan mutum ya karanta tahiya sannan ya yi ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ce fa zakaraha ila akhirha, annabi ya ambaci tahiya har zuwa ƙarshen ta. Thumma qala, sai ya ce thumma liyatakhayyar min ad-du'a a'jabahu ilayhi, sai mutum ya zabi wata addu'a cikin addu'o'in da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da su sai yayi. Muna fahimta? Kenan wannan yana nuna mana har a zaman tahiya na farko ana yin addu'o'i. A wa alaikum salam.
Addu'o'i wanda mutum zai zaɓa wanda yake so, wanda annabi ya koyar ko a hawan gaban jira.
A'a.
Annabi ya koyar da su.
Akwai addu'o'i za mu ji wanda annabi ya karantar da su a zaman tahiya, bayan mutum ya yi tahiya ya yi salata annabi. To sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce sai ya ɗauko daga cikin su, summa liyatakhayyar min addu'a, sai mutum ya ɗauko cikin su, in kuma mutum ya samu dama fa duka sai ya kawo su. Muna fahimta?
Zaman tahiya da zaman harko, zaman tahiya na harko da zaman tahiya na biyu, duka ana yin tahiya, ana yin salata annabi. Kuma in dama ta samu mutum zai iya ɗauko cikin addu'o'i wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar yayi. A to shi yasa kullum muna cewa kowa ya ƙara tambayar kanshi tsakaninka da Allah, in ka zauna zaman tahiya wai kana ma karanta tahiya a nice? A sannan kana yin salata annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zaka ga in ka ce ai cikin jami'i mutane ba suka bari ba, to lokacin da ka samu dama kai kaɗai sallar nafila kana nutsuwa a cikin tahiya, a kai salata annabi, kai tahiya, haka yi wannan addu'o'i da annan Muhammad sallam ya karanta. Kamar yadda na ce wallahi mutanenmu ba sallar da suka wulaƙanta bayan sun ci mutuncin tafarilla suka zo ta nafilan ma suka wulakantar da ita. Sallar nafila zaka ga 30 second, minti ɗaya an gama ko? Na mahaukaci ya ce sallah ga mai ƙarfi ai ba wani abu ce ba ko? A wai ho sallar nafila ita ce sallar da aka ce wa in aka je a ranar lahira a cikin farillai an ga wasu kurakurai, a ita za a ɗaukowa a gyara. To kai yanzu sai ka zo da ta nafilai, a ba ta ma kalluwa ko ba? Ai dai kuna gani yadda muke sallar nafila ko ba haka nan ba? Sai ce a 30 second, minti ɗaya ya gama sallar nafila, ko da al istiftah da ta'awuzi da basmala ka gama a 30 second. Ai in akwai sallar da ya kamata a nutsu cikinta ita ce sallar nafila bayan an nutsu kan waccan tafarilla. Kun san me yasa? An ce in akwai kurakurai a cikin tafarilla wagga za a ɗaukowa a gyara. A shi yasa ai muka karanta da ku, kun ga yadda Annabi sallallahu alaihi yake sallar nafila ko? Sun ce Annabi zai iya tsayuwa a sallar nafila ya karanta Fatiha, ya karanta Baqara, ya karanta Nisa'i, ya karanta Ali Imran, a har ya ƙara da wasu surori da a sallar nafila. Sun ce Annabi in ya ruku'i ka ce ma ya mance, in ya sujada ka ce ya mance, in ya sujada ya dago ka hanya koma sujada ta biyu, zaman da Annabi ke sun ce ka ce ma manzo Allah ya mance sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A shi yasa mu tsaya mu kyautata sallar nafila. Sallar nafila ba sallah bace ta wasa. Shi yasa aka ce wanda ke da dama yayi, in baka da dama ka tahiyyarka. Mun gane? Kai nutsu kai sallar nafila, sallah mai kyau, kai ruku'i da kyau, kai sujada da kyau, kai addu'o'i da kyau. Duk wata doguwa addu'a wadda a sallar farilla baka samun dama karanta ta, in ka zo sallar nafila sai ka karanta. Ko ba haka nan ba? In ka ce can wurin babu dama ko limamai ba su, to ai kana da dama wurin nafila kai. Ai mun fahimta ko? To Allah ya datar da mu. Sai malam ya ce alqiyamu ila raka'ati thalithati thumma rabi'a, shine tsayuwa bayan Annabi sallam ya ida raka'a biyu, to in zai tashi ya tahi kan raka'a ta uku, sannan daga raka'a ta uku a tahi raka'a ta huɗu. To ya ni Annabi sallam in an ida tahiya ya manzon Allah yake tashi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun sha gai in mutum yayi tahiya zaka ga wani in ya ida tahiya wai daman in ya zo yana wurin kada dan yatsa ba, zaka ga yana wani kamar yana tuƙi, wani bai motsa a shahadu haka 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 haka, zaka ga yana ta yawo ko? Kaga wannan ai ba na manzo Allah ba ne ba. Manzo Allah yana kada dan yatsa ne da sauri sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana kada dan yatsa da sauri. To bayan Annabi sallam yayi haka, sannan in an ida tahiya zaka ga wani daman tahiya kawai yake karanta bai salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kaga yana wani watsa hannu haka ko wa kake watsa ma hannu? Menene wannan? Wa kake ga maka ida? Liman ya san ka watsa hannun, jiyawa yake kallawa ga ya watsa koko wanda ke kusa shi kake bi. A kun san wai har yanzu akwai masu yin haka ne, ni abin mamaki yake bani. Ai ya kamata a ce an wuce wannan ko? Kaga mutum ya zo arwala yana sa hannu cikin baki yana yi, duka ba a yi. Ko kaga mutum ya ida arwala ya dangala wasu ruwa haka ya haka. In mutum ya ida tahiya ba haka yakan ba watsa hannuwa ba za ka yi, za ka zo ka ji ya manzan Allah yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce thumma kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yanhadu ila raka'ati thalitha mukabbiran. Annan Muhammad sallam yana yunkurin tashi zuwa ga raka'a ta uku mai kabbara. A kenan annabi sallam in ya ida tahiya ba watsa hannuwa ba yake yi, ba ya ida tahiya ba ya gama salata annabi, in ya samu dama ya wasu addu'o'in to ya ke tashi yana yunkuri Na tashi zuwa raka'a ta uku tare da kabbara. A Allahu akbar. Shine malumai suka ce kahin hannuwanka su bar ƙasa kabbara ya yanke. Mun kuma na a malikiya sai aka ce wai liman sai ya miƙe tsaye, sai ya je can sannan ya ce Allahu akbar. Kaga ai ya saba mana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shafi'iyya su kuma ko a ja kabbara tafi Allah sai liman ya miƙe da ita. Kaga duka wannan ba na manzo Allah ba ne ba sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah yana yunkurin tashi yanzu na a ci zaman tahiya, yana yunkurin zai tashi da kabar Allahu akbar, bai ja kahin hannuwan shi su bar ƙasa ma kabbarar ya yanke a zaman tahiya fa. Muna fahimta kenan in an ida lokacin da mutum zai tashi zai yi yunkurin tashin ne tare da kabbara ɗaya. Malam ya ce wa amara bi zalika musi salatu, haka annabi sallam ya umarni ga wannan sahabin da yake bata sallah, yake ce mishi sun masana a zalika fi kulli raka'atin wa sajda, kai haka a dukkan wata raka'a da zaka yi ko kuma sujada, kama ta qaddama. Malam ya ce kamar yadda bayani ya gabata. Sai ya ce wa kana sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance idza qama min alqa'dati kabbara, idan yayi niyyar tashi daga raka'a ta biyu zuwa ta uku kabbara, sai yayi kabbara sun makama sannan ya tashi. Kenan kun ga biyu ne ko? Wani lokaci yana yunkurin tashi da kabbarai, wani lokaci kuma daga zamne. A ya ce idza qama min alqa'dati kabbara, a da annabi sallam yana zamne yayi niyyar tashi sai yayi kabbara, bayan yayi kabbara sun makama sannan ya tashi. Muna tare? To ya kuke taku? A? To ga na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan kaga sai mutum kuma ya rinka caccanzawa kamar yadda nan ya zo. Kenan wani lokaci kai yunkurin tashi da kabbara, kana yunkurin kana tasawa kahin hannunka su bar ƙasa kabbara ka ya yanke, tunda ba ja ba ake ba cewa Allah Allahu akbar. Ko kuma kana zamne daga zamnan ka ce Allahu akbar sannan ka tashi.
Amma dole yawan da ya shi, amma mun sai sun tashi da
A mu mun shayi daga zamne kawai ka ce Allahu akbar sannan ka ai shegantaka ce, yanzu suna kallon ka, in mutum ya isa ya tashi. Koko to ba komi ba ne ba, jahilta sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ke sa al'umma su hada cikin wannan hali. Malam ya ce wancan hadisi na farko, wancan yunkurin tashi da yake tare da kabara, ya ce akhrajahu an-nasa'i wa Ahmad wa Tabarani min tariq an Ibn Mas'ud, ya ce huwa mukharrajun fi sahiha ma kalam fi fiqh wa lahu shahid fi Majma'ul Zawaid min hadis Ibn Zubair radiyallahu anhu. Yace shi kuma wanga nabi da muka karanta Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Sai ya ce wa kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani lokaci annabi ya kasance yarfa yadaihi. Mu saurara da kyau, wani lokaci manzo Allah ya kasance yana daga hannun shi ma'a hadha takbir ahyanan. Kenan wani lokaci annan Muhammad sallam yana daga hannuwan shi tare da kabbare. Kadiba da kyau, kenan wani lokaci annabi sallam yana daga hannuwan shi in zai tashi daga tahiya, ya ce Allahu akbar, ya daga hannuwan shi sai ya miƙe. An gane koko? Shi ma na wurin ai da wahala da kaga wani zai tashi ya daga hannuwa ko sai kaɗan daga cikin mutane. Ba wannan ba za mu ji satul Isra ma mutum nawa ne ke yin ta, ko ba haka nan ba? Wasu ma in suka kana yi sai su ga to wannan kamar ya zo da wani sabon abu, saboda mi su jahilai ne. Shikenan ƙarshen magana kenan kawai, jahilai ne ba su santa ba. Shi kuma annan Muhammad sallam ba duk in yayi sallah sai ya ji satul istiraha a raka'a ta ɗaya da kuma raka'a ta uku in sallar da ake yi ma raka'a huɗu ne, ko ba haka nan ba? In mutum ya yi sujada ya koma ya yi sujada, maimakon yanzu yana tasowa daga sujada ya miƙe, sai manzo Allah ya yi wani zama.
Kuma ba daga an zamna ake tashi ba, a zama ne ake yi na quelques second, kuma ba a karanta komi sannan a miƙe. A kenan kun ga wani lokaci daga tahiya annabi Muhammad sallam yana daga hannuwan shi. Kenan in baka yanzu sai ka rinka yi ko? Yake cewa hadisin kenan ya hada shi da na huɗu da na biyar, gashi nan zai takhriji ko? Yake cewa Bukhari wa Abu Dawud su suka rawaito shi. Yace wa kana idza arada alqiyama ila raka'atir rabi'a. To haka kuma annan Muhammad sallam yanzu kenan yayi ya tashi daga raka'a ta biyu ko? A ya je raka'a ta uku. To yanzu in yayi raka'a ta uku zai miƙewa zuwa ga ta huɗu ha. Qala sai ya ce Allahu akbar. A wa amara bizalika musii salatu, haka annabi sallam ya umarci mutunan da yake bata sallar shi kama taqaddama anifan, kamar yadda bayani ya gabata. Kenan yanzu liman ya zo sallar da ake raka'a huɗu, yayi zaman tahiya na farko. To yanzu in zai miƙewa daga zaman tahiya kenan zai yi kabbara ne daga zamne ko kuma yayi yunkurin tashin da kabbara. Muna fahimta? Wani lokaci ya daga hannun shi. To yanzu bayan ya tahi can in ya miƙe tsaye zai yi ta'awuzi, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. A sannan ya karanta suratul fatiha. To muna aisan filipan shi ake ko ba haka nan ba? A raka'an nan ta uku da ta huɗu, ha ba malam, ai kyalkise gwanda ne an tahi. Kana wataƙila ma kahin ka ida tsayuwa da kyau sai ka ji ya ce Allahu akbar dawo. Kaga in ka ciko cikin ka ai sai amai. Koko. To in mutum ya miƙe a raka'a ta uku zai ce a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi Bismillahir rahmanir rahim. Sannan yayi karatu irin yadda yake a bayyane a nice. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sai ya ce amin. In ya ga dama ma zai iya ƙara da wata sura a raka ta uku da ta huɗu. Alaikum salam. Ba sai an ƙara bismillah ba, a bismillah in za a ƙara sura. Kenan kun ga ashe duk raka'a sai an yi ta'awuzi sai an yi basmala. Limamai kuna yi? A? Duk raka'a sai an yi ta'awuzi sai an yi basmala. Shi yasa ai za ku ga in limamai suka yi kabbara musamman ko da raka'a annabi zaka ga in Annabi sallam ya dago in ya ce Allahu akbar yana yin ɗan shiru kahin a shiga karatu. Wannan shirin da ake ana yin a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim sannan a sake ɗaukar karatu. Amma zaka ga wani liman ko raka'a farko yana yin kabbara sai karatu, ba a da a buɗe sallah balle ta'awuzi balle basmala. Wani kuma zaka ga daga ya dago daga raka'a ta biyu shi ma bai ta'awuzi bai basmala, kawai sai dai ka ji ya ɗauki karatu.
Sai da kuma.
A
Wanda aka rubuta.
a da rabkan nuwa kai in ma abin ya tsaya ga rabkan nuwa ai duk da sauƙi. To kenan yanzu bayan mutum ya miƙe ya yi wannan karatun haka ba daga ka'i da karatu ba kuma za ka tahiya ruku'i sai ka ɗan yi lumfashi tsakaninka da karatunka ka huta. Sunna ba wahala. Amma kana i da karatu wala dalilin amin Allahu akbar dala akwai nutsuwa ciki. A ai babu ko. Amma wala dalilin amin Allahu akbar dala bai daɗi ba da wancan. In kuma wannan ya daɗi ku gaya mini.
Ya yi sauri.
Ya yi sauri. Dama a yanzu saurin ku kuke so ko ba haka nan ba? A dai sallar shaf-shaf a ta yi a ci gaba da harkokin duniya ko? Allah ka samu cika da imani. Su sahabbai jin daɗin su cikin sallah ne, mu kuma yanzu matsalar mu cikin sallah ne. Ko su kwanciya hankalin su harin cikin su shine a kabarta sallah, mu kuma bakin cikin mu yanzu a kabarta sallah. Ko?
Sabai ma da suke kasuwa yi ba ko gida haka suna kasuwa cewa ake kira da su.
Allahu akbar.
Ba lokacin dawowa.
Kaji wai magabata, wai in suka yi bako, wai in suna kasuwa sai a ce jira yanzu ya dawo. In yana masallaci sai a ce iske shi, ba a san lokacin dawowar shi ba. A mu yanzu a masallaci ne ta yanzu ya dawo. Saboda mi? An san ba mu da hakurin zama masallaci. A kasuwa sai dai ko yana biro sai dai ka tarda a can wurin, in ya tahi sai dizutar ko? Shi yasa ai ko kaga suna rayuwa mai daɗi, ba wani abu da ya zame musu matsala a rayuwa. Saboda mi? Su al'amarin nasu baki ɗaya sun maida shi a hannun Allah. To Allah ka azurta mu da cikakken yaƙini ta yadda za mu iya yin rayuwa mai daɗi, ya zamana daga an kira sallah, daga kaji kana samun nutsuwa cikin sallah, hankalinka na kwantawa cikin sallah, wallahi Allah ya soka da alheri. Amma daga kaji kana shiga tashi hankali a cikin sallah, to kai matsala a duniya ma baka shiga ba, yanzu ne zaka shiga. In dai mutum bai samu nutsuwa cikin sallah ko, to ya kilga kenan ya fara shiga, ya fara kulla alaka da manyan-manyan matsaloli kenan. In dai baka samun kwanciyar hankali cikin sallah, to ai matsala yanzu ne ta kunno kai, ko sallama ba ta sai dai ka ji ta daren mata mamaye ka. Amma ka kalla wani hikima na Allah, yau duk damuwar da mutum ke da, wallahi bakin da aka kabarta sallah sai ya ji hankalin shi ya dawo gare shi. Ko ba haka nan ba ne ba? Duk yadda ake cewa yau wata le karan kaza ko le sankan kaza, bakin da aka shigo sallah duk sai kaga kamance baka biya fakcir ba, kamance shinkafa ta yi nisa, kamance, saboda mi? Kana ganawa da mai badawa. Ko? Amma in kuma kana tunanin daman hokai ne ke samarwa, ba Allah ke sabkowa ba, to ko sallar ka kabarta Allah Allah kake a ida sallar ka je ka tayi ka samu, saboda ka san kai ke samarwa ba Allah ke badawa ba. Ba sai mun fahimta ba. Yau an ce magabata su gishiri ma in babu gidansu masallaci suke zuwa. Gishiri. Mu yanzu sai dai ka yi wancan mai shagon ka yi 'yan murya, bayan ka gama ka je can ka yi wata 'yan murya, ko ba haka nan ba, duk kima ka ta zube, amma zo ita surha mu Allah kuka. Na malam.
Kuma duk abin da ka ce, kamar ka samu ko ne ma, ka tsaya ka kai yi.
Ƙwarai da gaske. Ka ɗan huta. Gaskiya cikin sallah akwai nutsuwa, akwai kwanciya hankali. Yanzu ka kalla ha, misalin da muka ba da wancan satin ko, yanzu Nijar da ta shiga matsala, me aka ce ayi? Ayi ta sallah aka ce ana da ko, in ka ce alƙunuta aka ce ayi daga saman gado ake alƙunutun, ba sai an yi sallah ba. Wai ashe kun ga wai an gano maganin matsala a zo sallah. Allahu akbar. Ko? Ha? Duk abin da ke da kwai an gano a zo a yi sallah ana roƙon Allah, Allah ya kawo abin da ake buƙata. To ashe kaga sallan nan ba wurin da zaka tunanin wani abu ba ne ba. Wallahi magabata haka suka kasance. Mun ba da labarin wancan satin ko wanda Zainul Abidin wanda masallaci ya haɗo bai sani ba. Yana limanci wa masallaci ya haɗo bai sani ba. Mu yanzu ai ina ji wani mamu yana ganin to wata kanga in ya gani ina ji bai muku sallama. Liman yana sallah ginin masallaci ya haɗo bai sani ba. Manya kaji masu imani ko? Sai da bayan an sallame sallah ya juyo gaba mamulahi aka ce malam masallaci shi bai ma san masallaci ya haɗo ba. Wai yanzu ai daga ayin kufir shikenan duk sallar ta lalace. Ko ba haka nan ba ne ba? Wancan ya aje salula gaban shi yana tsoron na can na makwabcin shi zura hannu ya jaye salula.
Mota su yanke wuta.
Ha?
Mota su yanke wuta ce.
Ko ba haka nan ba? Da wanda yana sallah wai an ce kansar ya kama shi, sai aka ce ana sai dai a yanke ƙauye in ba a san ciwon ya ci gaba. Sai ɗiyan shi suka ce ai ba yarda a taɓa mai ƙauye shine matsala. Suka ce amma lokaci guda in yana sallah za a iya yanke ƙauyen bai sani ba. A? In yana sallah za a iya yanke ƙauye bai sani ba.
Ya. A? Mu yanzu ai ko sabro sai dai baka ji cikin sallah ba sai ka ji ana ta tip tip. Wani ma cikin sallah zai zura hannu ya katsam. To Allah ka shirya da mu. Allah ka sa mu cika da imani. Yace wa kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam yarfa yadayhi. Sannan annabi Muhammad sallam yana daga hannuwan shi ma'a hadha takbir ahyanan wani lokaci. Kenan in annabi sallam zai miƙe yayi raka'a ta uku, to yanzu in zai miƙewa zuwa raka'a ta huɗu to yana yin jilsatul istira. Ya yake yi? Yace sun makana yastawi qa'idan ala rajlihi al-yusra mu'tadilan hatta yarja'a kulli azmin ila mawdi'ihi. Kenan annabi sallam in yayi sujada a raka'a na uku zai miƙewa ga raka'a to daga sujada in ya dago ba tashi ba yake, ya yake yi? Yace sun makana yastawi qa'idan, sai manzon Allah ya tsaya a zamne ya kwanta akan ƙahon ta hagum ya kahe waccan ƙahon ta dama. A yaya? Sai ce hatta yarje kulli azmi ila mawdi'ihi, sai kowace gaba ta koma inda take. Kenan ba daga kayi jilsatul Isra ba zaka miƙe, sai ka zamna tsab. Muna fahimta? Bayan haka fa sai ya ce summa yaqumu, sai annabi sallam ya miƙe mu'tamidan alal ard, yana mai dogara a ƙasa, kenan yana mai dafa ƙasa. Muna fahimta ko? Kenan yanzu ka yi jilsatul istiraha ko ka yi sujada ta farko, ka dago, ka yi sujada ta biyu. To yanzu daga sujada ta biyu sai ka zamna. Yanzu in ka zamna sai ka bari irin zama na nutsuwa, kowace gaba ta koma inda take, ka yi zama mai kyau, ba wai kahin ka gama ida zaman ba kana ɗan zamna haka miƙa, sai ka zamna da kyau sannan ka tashi. In za ka tashi ya za ka yi? Sai ka dogara da ƙasa. Kenan ba a tashin masu ƙari, ba a sa ƙafa, ba a tashi da ƙafa, da hannuwa ake yi. Sai a dawo hannuwa a tashi. Ya kuma ya ce wa kana ya ajinu, annabi sallam ya kasance yana dunkule hannuwan shi. An yi wannan karatun ko? A ya atamidu ala yadayhi idza qama, sannan ya dogara ga hannuwan shi lokacin da yake tashi. Kenan ba a tashi daga tahin hannuwa, ba a dafa ƙasa haka in za a tashi daga sallah, a ana dunkule hannuwa ne. A na'am.
Ana nuna
Ai mun sha aikace ko? Can baya mun sha aikace. Ko baka zo ba lokacin? Nan wuna aka yi shi ko? Yawwa. Shi yasa lokaci ana yin arba'una hadis nan wurin. Sai wasu suka rinka tsegumi suna cewa ai wannan karatun ba shi ba ne karatun da ya kamata a yi. A wane karatu ya kamata a yi? Suka ce mutane ba su iya alwala ba, ba su iya sallah ba, a ce za a koya musu arba'una hadisi. A ba komai ba ne ba, munahici ne fa. Hikimar da ta sa aka sa arba'una hadis ko a lokacin shine zaka ga kusan duk gaɓoɓi in sallace in alwala ce duka yayi bayani ko. Yanzu da Allah ya tashi kama su sai aka dawo da karatun sifatu sala a nan. A ai ka ci wancan bai da alaka da sallah ko kana kallon mai shahe ka ba. To wannan ha sai aka komo to ai inda ma ahalari aka sa da sifatu sala an ce munafiki an ki ba a sa ahalari. Kai zo ka sa ahalarin ko ba haka nan ba ne ba. A ƙarshe duka gama ba komi ba ne ba, wa'azin ne ba a so. To gadan da ba na ubanka ba ka samu allura ai sai ka gode ma Allah. Ko ba haka nan ba ne ba?
Ba da ba da wani.
A?
Ba da ba da wani.
Amma raba gaban ka ya ishe ka. To ka gani wai ho ba karatun ba ake an nema an zo an sa arba'un hadis wai a hakan ba. In ma ba a gode ba ai shiru mana. Wai ba wanga ya kamata a yi ba. Lokacin na ce to ni ban da dama. Amma tun da ku kun ga wanda ya dace a sa, ai muso ɗaya ne a sati ko sauran kwanakan ku sa naku ku yi ta yi. Ba shi kenan ba, ba sa ba za a yi. Ana nan sai Allah ya kama su sai aka dawo da karatun sifatu sala'in nan. Tau.
Shi ma sai aka komo wai inda ahalari an kai ka zo ka sa ahalarin mana, ba shi kenan ba. To shi yasa kamar wai duk wani wai kallon da yake wai yanzu uzuri ne shi zai badawa ta cewa har yanzu ba a zo mishi irin karatun da ya kamata ya zo ya zauna ya saurara ba. Ko wannan da yanzu kalla yadda mala yake bayanin sallan nan gwari-gwari, zan ce da ko jakki ne aka aje, ai kun ga jakki bai fahimta ko jakki ne aka kawo a buɗe mai sifatu sala a rinka karanta mai wannan abin gaba bayan gaba, insha Allah sai ya sauya. To balle mutum wanda yake mai hankali. A ai dai kuna kalle da ake tahiya yadda karatun sifatu sala yake ko? Ai kaga kowace gaba mala yana tsaye bayani sannu sannu. To Allah ya shiryar da mu. Eh, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko wurin fahimtar gaskiya da kuma aiki da gaskiya. Daman ba lallai ba ne ba ya zama na kowa sai ya sami yadda yake so, ko ba haka nan ba? Kenan aka dan taba abin da ya samu sai ai watan Allah ya sa albarka. Ko ke ga ai arba'una hadisi ma babu laihi. A babu laihi an tabo kowane ɓangare. To balle wannan da yake bayanin sifatu sala, kuma wallahi musamman in ka lura mahi yawancin wanda muke sallah tare da su a nan zaka samun ɗarin su wallahi 80 ba su iya sallah ba, 80 da wani abu ma, ko ba haka nan ba? Kuma mutum bai iya ba, bai yarda bai iya ba, balle ya tahiya koya. A akwai matsala ko babu matsala? Akwai matsala. Na sha ba da wannan misalin, nan muka yi karatun, nan muka yi karatun, nan mun zo sallah sai muka yi aiki da karatun, sai zamana duk masallacin ya kwashe ana subhanallahi. A nan muka yi karatun. Na annabi sallam ya ce, annabi sallam in ya zo cikin sallah in ya karanta sabbih isma rabbikal a'la yana tsayawa ya ce subhana rabbiyal a'la. Ina gaba wata rana na jawo sabbin ko dan ce sabbih isma rabbikal a'la, na tsaya an ce subhana rabbiyal a'la, duk masallacin ya kwashe na Allah zai kalaka fasawa, Allah zai kalaka fasawa. Da na jiyo sai aka ce mana hada liman, nace to ba ka gani ba, ai haraka ta lalace, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa Allah ji kan malamin Dauda ya ce wallahi duk wanda ke Maradi in yau ya mutu wallahi ya je ma Allah da dalilin da zai shiga wuta jahannama. Yace dan ko ina wa'azi yake, a gidan rediyo, a gidan tele, da rana da sahe da dare zaka samu ana ta wa'azi daban-daban a kowane wuri, ko ba haka nan ba ne? To menene kai har yanzu baka san falla a walla ba, baka san na sallah ba, kuma kullun sai kai wannan abubuwan? Kenan ya nuna abin ne bai da kima wurinka, ko ba haka nan ba? To Allah ka shirya mu. Na malam.
Shi ne zan ce kamar abu biyu ne ke kawo wannan. Ya mun gane sallah ne. Muna ya muna ganin ana yi. Na biyu kuma ban san muhimmancin shi ba. Idan kun duba ai duk ayyukan da aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai sallah kadai ne yake a wajen Allah. Saboda kai shi da muhimmanci shi. To duk wannan ba mu san shi ba.
Kwarai da gaske. Gaskiya fa.
Amma in wanda mun san ba nan ɗin shi hanya takalma ma za su iya kai kansu. Yau da gobe sun san hanya.
Kwarai da gaske. Ana zagin kama kana lallaba a taimaka a ɗauki ɗanka, ko ba haka nan ba? Amma masallaci daga an ce gyara sahunka sai ka ce ni wancan limamin naku na ga yana sayan rina da ni zai rinƙa ara rina in gyara sahu. Ko? A mutane ba su a ce wasu gyara sahu, ba su so, musamman a ce ka jiyo kana kallon ƙahuwansu.
Wani gidan limamai ne malam. Tunda su ne shugaban masallacin sai ya kamata su gyara abun kai da ya kamata. Eh, wani wuri ba a yi, wani wuri kuna ara yi, dole abun sai mutum ya gani a bai kamata shi a ce gyara.
Eh to ai limaman ma suna cikin juna, ko ba haka nan ba? Dan yanzu wannan sallar da muke bayani ai zaka ga limamai diya ba haka suke yi, ko ba haka nan ba? To kuma wannan ka jira ya ma haka kuma. Sannan masu yin kuma mutane su ce wannan suna wuce gona da iri, ko ba haka ake ba, nan kaɗai ake haka. Wani ma hujjar da zai ma irin hujjar Fir'auna zai ma sai ce to ai haka aka saba, haka aka gada uwaye da kakanni. A haka Fir'auna ya ce ko? To
Ana cikin sallar su ba.
A tsakiyar sallah.
Duk dai rashin sanin kima abin ne, kamata yi limammai su daure. To amma liman baka da kodala ka iya zari ma kowa ido kuma a daidai sahu. Masallacin ma kiran ka ne aka yi ka ba da, in ba yadda suke so ba su ce liman nan kana iya tayya mun gode. Koko haka ne malam, ko ba haka nan ba? Mun tayya mai ake ba mu labarin wani liman, wasu cikakken yan bariki masu dan dama dama ne, wannan ba cikakku ba ne. Dan cikakken aishi sallah ma gida yake yin ta in yana yin ta. Sai suka gina masallaci, yanzu da suka gina masallacin sun nemo liman. To yanzu limamin ne suke gama sharuɗinsu. Eh, abin da ya kamata liman in yayi a masallacin. Limamai su nemi kuɗi ko ba haka nan ba. Sannan mutane saboda jahilcin su ya kai ba san wane ya kamata ya ba da sallah ba. Kawai daga sun ji mutum ya iya jawo ayoyi sai su dibin shi kenan, wannan ya san kowane hukunce hukunce, ko ba haka nan ba. Sallah dole sai an je an koya. Sai an je an koya. Ka san ya za a yi a gyara, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Kenan kun ga in mutum zai tashi daga raka'a na uku ko raka'a na farko, in zai tashi a cikin sallah ana tashi ne hannuwa na dunkule ba a buɗe ba. Ai kowa ya fahimta ko? Sai malam ya ce wa kana yaqra fi kulli min ar-raka'ataini al-fatiha. Kenan a dukkan raka'o'in wannan guda bin nan na ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta suratul Fatiha. Mun gane? Kenan ana karatu, wasu hadibi suke ba a karatu. Na taba gaya muku wani babban mutum, post inda ya riƙe a Nijar ina ji in aka kama kusan kowa ya sani. Na lillahi na ilaihi raji'un. Shi yasa nace Allah ya mu arzikin jahilai. Wai yanzu ina ji tsotse, me ake cewa ba tsotsai ba za a cewa shi. Mu sai mu ce kadara me shi coincidence ya ce. Eh, irin ko ya tayi mission wata ƙasa, yana cikin jirgi sai ga kawai yana shiga sai ga na tura mishi karatu, sai ce bari ma ya saurari karatun. Wai lokacin nan ne yake tambaya ta dama a cikin sallah azhar da la'asar ana karatu. Ba ku gane ba. A? Wai daman kenan ana karatu. A ka san hau da dama ha na bai lace ko buzo an ce ya ja azhar da la'asar, an zo magariba a ce shiga ya ce a can ma dan ba a karatu ne. To kun ga hatta rako innan na ƙarshe, in dai kun ga yadda muke yin su da yawa daga cikin mu, da Allah kun ce ana karatu. Fi sabilillah kun ce ana karatu rako innan na ƙarshe. To annan Muhammad sallam kun ji a dukkanin su sai ya karanta suratul Fatiha. Kai ba ya ce kuma wa amar bi zalika musi salatu, kuma haka ya umarci da wannan sahabin. Kai ba ha suratul Fatiha ba kadai, ya ce wa kana rubbama adafa ilaihima fi salatu zuhur bilaw ayatin. Wani lokaci Annabi sallam yana ƙara ayoyi bayan suratul Fatiha fa. To ayoyi a ba ku gane ba. A raka'a ta ƙarshe ko ta uku ko ta huɗu a sallar azhar ko la'asar ko magariba ko kuma biyun ƙarshe isha'i, bayan Fatiha annabi yana ƙara wasu ayoyi bisa. Kana ji kamar ayin kufir. A? Kuna ƙarawa? Mu yanzu ai sai dai in ka ƙara a ce subhanallah. Sai ka ce sai ka da Allah ka kai karatu wace subhanallah zaka ba mutane. Annabi da annabi ya tabbata yana ka zo kana nisu. To wa kake ba subhanallah? Wasu mahajjawa suka wai sallah ka ta lalace, ke jo jahilci wai. To wanda ya zo da sallar ne yake haka. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan kun ga wani lokaci yana da kyau manin karaya wannan abubuwan. Wata rana in kana sallar nafila da ke da ɗiyanka da matanka, ka ɗan gwada musu wannan. Ko ba haka nan ba, ko kuma wata rana in sallah ta kama kai da su kana yi kaɗan yi wannan. Baba mun ga kayi kaza, sai ka karantar da su ai ana yi, kaga kan siya waye, ko ba haka nan ba, ba sai in kaji yana Yana da confusion tsakanin B da V, ka kira shi kamar conference, amma ka kasa mai compara wannan abubuwan. Yake cewa kama sabaqa bayanuhu fil qira'ati fi salati zuhur, kamar yadda bayani ya gabata can baya a cikin bayanin da yadda Annabi sallallahu yake sallah a zahar. An ce wani bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi karanta da ku ko wai sallah azhar in aka kabarta raka'a ta farko, kana iya hita daga gidanka ka je wata unguwa ka yo buƙatar ka, sannan ka dawo gida ka yi arwalla ka zo masallaci, zaka same su a raka'a ta farko. Mu yanzu ai ina ji sai dai ka jiyo ka ga babu kowa. A ban ji ba? Subhanallah. Wannan ita special ce ko cikin bisoshin? A wannan special ce. A akwai su, akwai limamai da dama wallahi in dai ka kuskura baka da arwalla aka tada sallah, to insha Allah cikin kana da tsananin rabo ne kayi arwallar da sauri ka rasa raka'a biyu ko uku. Dan gani za su yi ai sallah ba wani abu ne, shafshaf ce bar ka gani dan nan sallah ma la akbar la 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 kalam. Shi yasa annabi ya ce mutum zai iya mutuwa ya shekara 60 Allah ya ce bai taɓa yin sallah ba.
Da kuma da sai ga wannan mutane ba annabi kuma sun samu mutane.
Yau daman jahannama.
Na hadda wasu unguwa ake zuwa da sallah.
Eh mana, to jahannama daman ya aka ce sai fa an cika ta. Koko to ka gani ai ka bar mamaki ba ka ga ko duk abin da Allah ya ambata in na alheri ne sai ce kalilan ba, in shari ne sai a ce aktharan nas. To ai ka bar mamaki kawai. Na'am.
Mala inda ba mu kan adalci ba yanzu kuma abun duniya ne za ta kalla ina ya fi mai kyau.
Adaman.
In abinci ne, in kaya ne za ta ina ya fi tsada mai kyau wane ne. Amma in sallah ne sai mutum biyu ne samu ya ce sallah ma nan kenan. Sai neman da wani malam ya yi karatu ya yi kaza ya yi kaza ya yi kaza.
Yo ai yadda kai bayani ne rishin sanin ƙimar sallar ne, ko ba haka nan ba ne ba? Yau zaka ga duk inda mutum ya ga sallah sai ya ce kaya ni wannan rigimar taku ba ruwana da ita, kace wai ba kowa ake bi, ni duk inda sallah ai kai sakarai ne. Shi yasa dan me yasa ba kowace kaya kake sa ba, dan me yasa ba komi sai ka zaɓi kalite? Sallah ce sai ka ce ba sai an zaɓi kalite ba ko? Dole kai ma Allah zai ma sakamako mara kalite, ko ba haka nan ba? Yau in dai kun san wai na sha wannan bayanin zan ƙara maimaita. Kun san mutane mahatta masu sallah a zahur wannan tarazar ko midi wani abu, kun san menene yasa kuke ga al'umma diya suna zuwa da dama? Ba sunna bace ba ha, dan aje ayi a huta ne. Ai kai asara ranka ya daɗe. Ita sallah ana yi ne da wuri dan koyi da sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai kuma sai ka ce a bari mu je dan mu dawo mu yi ta kwana, aikin banza aikin wuhi. A'a, ana son kai sallan ne farkon lokaci saboda shi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma in ba haka nan ba sai ka je ka yi sallar da wuri, wancan da ya jinkirta tashi ya hika. To ai namal amalu binniyat ko? Kai da man da niyyar da ka tahi bari ka je ka yi ka ida ka tahi harkokinka. A ya zama ka ce za ka yin wannan sallar ne saboda sallah harkar lokaci shine aikin da Allah ya hiso ko? An tambayi annabi wani aiki Allah ya hiso, ya ce as-salatu fi awwali waqtiha, shine ayi sallah a farkon lokaci. Ban sai mun fahimta ba. Wallahi wannan kuskuren mutane da yawa haka suke yin shi. Suna zuwa ne su yi sallah kawai bar su ce su zo su yi su huta. A'a, ya zama na za mu yin sallah. To yanzu in tambaye ku, dan me yasa kuka ga sauran sallolin akwai masallacin da sallah azhar kawai ake yi? Wai sallah azhar kawai zaka ga masallacin ya cika. A la'asar da magariba da isha'i kowa zai tsaya wurin shi. Me yasa? In kalite ne, ai kalitan ya ƙara mai doka. Koko wai in kalite ne ka zo yin azhar, to ai la'asar ma akwai kalitan, magariba ma akwai kalitan ko? To amma da yake me ya kawo ka?
Kai shafshaf ka shiga harkokin gaban ka. Shi yasa to dama ita wannan ita ce ake yin shafshaf, sauran duk kusan tara ake suka ce ko ina kana iya yin su. Wasu kuma sai suka ɗauka ayin sallah farkon lokaci izala ce, ko ba haka nan ba? Daga su kuma wannan su kuma sun yi wa'an ga jahilci. Yin sallah farkon lokaci sunna ne na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In kai sallah farkon lokaci ba kana koyi da yin izala ba ko ka zama dan izala, a'a, kana koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan uwa mu rinka yin sallah a farkon lokaci shine aikin da Allah ya hiso, shine aikin da Allah ya zaba. Amma lokacin da ke da kwai tsananin rana fa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jinkirtar da sallah azhar har rana ta dan rage zafi. Ita ma wannan ai ba min shi, ko ba haka nan ba? A ka taba ka taba kai wani masallaci na ahli sunna da suka ce to tun da yanayi ya sauya yanzu rana tana da zafi, sallah azhar za mu maido ta zuwa 14 ko 14 discover? A to annabi sallam in rana tana da zahi ba a hiddo mutane cikin ranar nan, sai a bari rana ta ɗan rage. Kana ga sunna ba wahala ciki ko? To amma sun ce ai yanzu akwai fanka cikin masallaci, akwai kilmatizar kenan, dan haka da ranar da babu ita ba duk guda ne. A yawa hanyar da za ka bi ka zo akwai rana. Kuma ahalu suna sun riƙe trezor kullum ko? Kaga wannan ai ba akwai gyara cikin lamarin. A ce Difa trezor, Zandar trezor, Maraɗi trezor, Tawa trezor, Dosa trezor, Niamey trezor. Koko dami magariba ba lokaci guda kuke ba? A bayiwa lokaci guda ko? To ai haka ne ranar take yi. Lokacin da rana take can tsakiya, zai iya yiwa lokacin da rana Zandar take tsakiya a Difa har ta yi zawali. Ko? To uwa uba an zo nan yankunan mu. Sannan sallah asuba ita da mun ba a maganar ta, mutane da yawa suna yin ta ma lokacin ta bai ba, alfijir wasu bai maketo ba suke sallah asuba. Kwarai da gaske. Saboda Allah ya muna arzikin jahilai, haka za a zuwa a yi haka za a zuwa a yi sallah, a zuwa a shiga gida a rinka haɗi a yin sallah. Ta da yi wani abu ciyaman. Sai malam ya ce alqunutu fi salawatil khams linnazila. Yin alqunutu a cikin salloli guda biyar lokacin da wani sababi ya kama, ko lokacin da wani bala'i ya sabko, ko lokacin da al'umma ta shiga cikin wani hali na kakanikayi. Yace wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza arada an yad'u ala ahadin aw an yad'u li ahadin qanat. Annan Muhammad sallam ya kasance idan zai yin addu'a ga wasu ko kuma zai yi addu'a akan wani sai yayi alqunutu. Ya yake yi? Sai yake cewa fi kulli raka'atin akhirati ba'da ruku, a dukkan raka'a na ƙarshe bayan ya ɗago daga ruku'i, idza qala sami Allahu liman hamida, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana lakal hamd. Ka san nan ma sai ya ce ayin kuskure ba a ce rabbana lakal hamd ba, to da yake ku muna karatu tare da ku ai kun sa akwai Allahumma rabbana lakal hamd. Yace wa kana yajharu bi du'aihi, annabi sallallahu ya kasance in yana alqunutin yana daga muryar shi, a wa yarfa yadayhi, sannan yana daga hannuwan shi, wa yu'min man khalfahu, wanda suke bayan shi kuma suna cewa amin amin amin. Shine akwai lokaci mu shiga bayanin koko? Saura minti nawa? To ita ma alƙunutun nan in muka zo za ku ji akwai kurakurai da muke faɗawa ciki, akwai gyare-gyare, akwai alƙunutu mai asali, akwai mara asali, wadda duka ana yi. Ko? Na da ce an tambayi wani malami wai menene hukuncin bayan an ida alƙunutu a shawa hannu, ya ce duk wanda kaga yana haka jahili ne, jahilci ne, kuma ba mai yin wannan aikin sai jahili. Sai akwai su da yawa ko? Allah ya muna arzikin su, ko ba haka nan ba? Muhammad Nasiruddin Albani ma ya ce bid'a ne. Sannan in an ida adda a shaha ya ce bai da asali cikin addini, bai inganta ba. Musamman irin yadda mutanenmu suke, sai a ce wai Fatiha. Me ya Fatiha? A? To da kun kira kalmar buɗewa ko kuna liƙewa? Aha. Sannan zaka ga wani yana addu'a kamar ya zara hannu ya jawo daga sama, ko ba haka nan ba? Wani ma ka ga yana wani haka, ya haƙuri ranka ya daɗe. Ba, kai, su ba Allah shirya da mu kaji. Insha Allah wannan shine inda za mu tashi sati mai zawa idan Allah ya kai muna rai. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Kenan in akwai masu tambaya ko nuri da aka ji mun yi kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Liman yake karanta Fatiha yana yin kuskure aka ce ya gyara.
A?
Wani liman yake karanta Fatiha yana yin kuskure. An zo ana mishi kuskuren shi ya gyara, bai gyara ba, to ya kai mishi akwai mishi.
Yace wai liman ne yake karatun Fatiha da kuskure. An gyara mishi kuma ya ƙi gyarawa. Ya halitta a ci gaba da bin shi sallah koko cikin biyu ɗaya? In an gyara mishi ya ƙi gyarawa, malaman suka ce wai in karatun da yake ba wanda ke sauya ma'anar ba ne. Kuna fahimta? Za a iya bin shi. In kuma wanda ke sauya ma'anar ne suka ce kai tsaye bai halitta ka bi shi sallah ba. Saboda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatul kitab ko? Liman manna malam, musamman in ka je wurin kakannin can namu ana warar rali kana ji ai taralla ko ga ƙasa. Ko shi kuma liman ya ji tsoron Allah, in an gyara mai ai sai ya gyara.
Ba ya samu masu gyara.
A?
Ya ma samu masu gyara mai.
Lallai fa ya samu masu gyara mishi. Na'am.
Kai ya ce ake walan lali walan lali.
Ni? Wala lalin subhanallah kaji. A wannan a haba wannan ai kamata dai ma bari dai in ƙyale.
Ma'ana ta
Da cewa za ni a kira shi a mai wasu ‘yan bulalai ko ba haka nan ba. Ai ya san ya ba da sallah kuma bai san wannan ba. A? Bai ji ba.
Dan bid'a ne.
A dan bi yau ai shi wannan ya wuce bid'an nan wurin. Ya wuce bid'a. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Allah ya biya muna bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya, ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Ya Allah muna roƙonka kai gafara ga uwayenmu wanda suka rasu. Ya Allah kai musu rahama ka gafarta musu da su da malamanmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Mu kuma in ta mutuwa ta zo ya Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah muna roƙonka ka sa mutuwa ta zama na hutu gare mu. Ya Allah dukkaninmu muna da buƙatoci mabambanta, ka san mu, ka san buƙatocin mu, ya Allah ka biya muna. Ya Allah duk musulmin da ke cikin kunci ko damuwa ka san shi, ka san yanayin da yake ciki, ya Allah ka yaye mishi. Ya Allah muna roƙonka ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka ka azurta mu daga arzikinka. Ya Allah muna roƙonka ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta. Ya Allah muna roƙonka ka zama da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.